Suna zanga-zanga a Kano, suna zanga-zanga a Ingila. Me kai maganar zanga-zanga akan abin da kai zalunci kuma aka ɗauke wannan zaluncin da kai aka zo aka bayyana? Amma suna ta ɗiban kuɗin gwamnati ana ba mutane, ana cewa a yi zanga-zanga, ana ba 'yan inyamurai da waɗanda suke cewa 'yan civil society, suna yaudarar magoya baya, suna gaya musu ba daidai ba. Alƙalin da ya tsaya a gabanka, ga mu, ga su, ga shaidunmu, ga lauyoyinmu, ga nasu, ba su iya ba da kariya ba, aka tabbatar shi za ka zo ka yi wa zanga-zanga.
Mutanen nan da suke a Birtaniya in jihar Kano watakila sun ga irin wannan abu ne sun kasa fahimtar ya abin nan, kuma sun san cewa Kwankwasiya tana da magoya baya a Kano.
To kar ka manta wanda suke Birtaniya ba 'yan Kano ba ne, kuma wani ne ɗan jarida wanda ake cewa da shi Jafar Jafar, ba ma tsoronsa, shi ne ya fito da maganar faifan bidiyo ya yi shari, kuma mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya, ya kai ƙara kotu, aka neme shi aka rasa, igudo Ingila, ikasa dawowa. Har yanzu muna neman Jafar ya dawo Najeriya ya shirya zanga-zanga. Duk wanda yake bibiyar Jafar Jafar dan Kwankwasiya ne wanda yake goyon bayan Kwankwasa da su Abba Gida Gida. Duk wani abu da zai na shirya zanga-zanga, babu wanda zai yarda da wannan, domin shi ba gaskiya yake faɗa ba, ba gaskiya yake faɗa ba. Kuri'a suka cusa, Allah ya tsane ta.
Mu da muke kallon abubuwa, babu inda muka ga fuskar Jafar Jafar ko wani makusancinsa a cikin wannan zanga-zanga. Baka tunanin kamar mutanen Kwankwasiya ne
da syndicate ne? Wa ike zauna Ingila shi ya shirya, mun san komai, har da kuɗaɗen da ake zargin an bayar mun sani. Kuma idan lokaci ya yi, tunda buƙata bata biya ba, muka yi nasara a fil da Supreme Court, aka rantsar da Gawuna da Garo, za ka ga ya dawo daga wannan ɓangaren yana cewa gaskiya ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, sai yanzu ya fahimta.
Gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso da ya a jihar Kano ta ɗauki nauyin ɗalibai daban-daban, ta biya musu kuɗin makaranta sun je waje. Baka tunanin burbushin irin waɗannan ɗaliban ne da suke a Birtaniya suke ga cewa ya kamata a ce a ku bar wannan gwamnati ta ci gaba da
Ramin kura, bari in gaya maka, wallahi ba a ɗauki, an ɗauki ɗalibai amma ba a iya biyan kuɗin ba. Haka suka fito kafafen yaɗa labarai suna cewa ga su an zuba 'yan mata da mata da matasa suna kuka, suna ba abin da za su ci. Wannan abin ya faru, mai girma gwamna Ganduje ya zama gwamna, ya biya biliyoyin kuɗi, shi ya biya.
Idan har Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taimaka wa ɗalibai har na jihar Kano suka fita waje, me yasa ba a ga wasu a wajen Najeriya in jihar Kano sun nuna farin cikin su kan wannan nasara da kuka yi ba, in har nasara ce, ba wai kamar yadda suke cewa akwai buƙatar a sake bibiyar shari'a?
In banda ganganci da rashin sani, Kwankwasa ma da ya ce duk gwamnati da ke zanga-zanga shashasha gwamnati ce, kaga gwamnatin su ta zama shashasha, tun daga shi ma ya ce muna zanga-zanga lokacin da muka je INEC. To yau ga gwamnatin Kwankwasa ita ma ta zama shashasha. Kuma idan za ka zo ka nuna murna, ɗan Ingila ne zai zo ya nuna ma murna yana zaune a Ingila? Ku da kuke a ƙasar waje, mu da muke Najeriya a Kano, ai magana Kano ake, ka zo Kano ga inda aka yi cushe kuma Allah ya fitar da ita muka yi nasara.
Musa Ilyasu, a can Burtaniya din wasu 'yan jihar Kano da suke zaune can da ma wasu 'yan Najeriya.
Ba fa wani ɗan jihar Kano. Waye ɗan jihar Kano? Waye sunansa? Kurin ka ɗauki mutane inyamurai mazauna can ka ba su kwali suna cewa ai justice, wani justice za a yi? Akwai fili a Bompai a Kano na KSIP, a Bompai yake, an taya shi miliyan 500. MD na KSIP ɗan Bici ne, yana cewa an yi wannan abin ne za a sayar da shi bisa zargi saboda harkar shari'a. To muna so mu yi gargaɗi da bankuna da waɗanda za su sayi irin wannan kadaroyi, kada su zuba kuɗinsu, domin idan aka rantsar da Gawuna da Garo za mu zo mu yi bibiya, kada ka zo ka yi asara a ce ba mu gaya maka ba.
Har yanzu dai batun shari'ar jihar Kano da kotun sauraron ƙararraki ta yanke bai kauce ba a siyasar wannan jiha da ke a arewacin Najeriya. Daga can nesa Ingila ko kuma Birtaniya, wasu 'yan jihar ta Kano da ke zaune a ƙasar sun tashi sun yi zanga-zanga, sun kuma nuna cewa suna neman a bibiyi wannan shari'a. Mun samu bakuncin Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, na hannun daman wato shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kotun zaɓen ta Kano ta ayyana a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano, domin ya mayar da martani kan wannan ita zanga-zanga.
Honorable, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ya kuka ji da ita wannan zanga-zanga wadda jama'a suke ganin ta neman adalci ce a Birtaniya?
To, na farko dai, kamar inda ka sani, a ita wannan zanga-zanga da ake yin ta kuma ake magana akan shari'ar gwamnan Kano wanda aka ba Gawuna gwamna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, kotu ta tabbatar da su a matsayin halattattun zaɓaɓɓun gwamna da mataimaki, aka kuma yanke hukunci, aka faɗi hujja. Ta ɗauki hankali a faɗin Najeriya baki ɗaya, kuma mu aƙalla watan mu 6 tunda aka fara wannan shari'a muna kotu tare da ni da jami'in yaɗa labarai na jam'iyya Ahmed Aruwa da sauran sakataren jam'iyya da Doguwa da sauran wayanda suka je, suna da yawa, ba sai mun faɗe su ba, wanda muke zuwa. Kuma abin da muke mu a matsayinmu na 'yan kallo, ni ba lauya ba, ni ba alƙali ba, mun ɗauko abubuwan da muke ƙorafi guda uku muhimmai, zan yi su a taƙaice tun da na je gurin, kuma dole in na yi bayani ina da hujja domin a gabana aka yi. Ƙorafinmu na farko shine an yi zaɓe, muna zargin cewar mu muka lashe wannan zaɓe. Kafin a bayyana ma mun je hukumar zaɓe mun yi ƙorafi, mun ce akwai kurakurai, kada a bayyana wannan zaɓe, a bai shi a sake maimaita shi saboda akwai zargin ƙuri'a wadda aka sa wadda ba ta gaskiya ba. Amma dai a ƙarshe jami'in zaɓe na wannan lokaci i bayyana wannan zaɓe, ice Abba ya ci zaɓe. Muka je muka faɗi wannan ƙorafi, domin kana da kwana 7 ka je ka faɗi ƙorafi. In an tabbatar da ƙorafi, hukumar zaɓe tana da dama da za ta yi review ta ce a zo a yi inconclusive, a soke wannan bayyanawa da aka yi. Muka je muka yi, aka ce da mu mu tafi kotu. Muka haƙura, magoya baya kowa baya jin daɗi, muka ce a yi haƙuri, a yi addu'a, Allah baya kuskure. Kuma haki idan aka bi, watan ka bi shi a sannu, to in Allah yarda kana zaune Allah zai bayyana shi. Haka muka yi, muka tafi kotu. Yan Kwankwasiyan nan suka riƙa cewa mahaukata ne mu, mu sha magani. Suka riƙa cewa duk abin da ake ai ba a ƙwace zaɓen gwamna idan an yi. Haka aka yi ta faɗa. Lauyoyinmu muka ɗauko wannan ƙuri'a da muke zargi, muka ce muna so kotu ta ba mu dama mu tafi ƙananan hukumi 44, mu je mu binciko, tunda abin da muke zargin nan a bincika. Kotu ta yarda ta ba mu dama. Su kuma lauyoyinsu suna gani su ma suna da yanci su ce su ma za su bincika namu, mun yi magudi. Ba su yi ba. Muka je muka bincika, aka ɗauko kuri'a.
Amma kawai dai, Honorable Musa Ilyasu, wato su lauyoyin Kwankwasiya ba dai su bincika ba ne ba, amma akwai magudin kenan da kuka yi.
Shi ne nake faɗa, suka yi magudi, ai ba mu muka yi ba, su suka yi. Saboda haka su ma idan muka ce suka ce mun yi magudi, da su ma wannan lokaci sai su tafi su rubuta, kotu ta ba da umarni su ma su je su bincika. Suka yi burin suka watsa, sun ce mahaukata ne mu. Allah ya taimake mu, muka je local gamman guda 32, muka samu ƙuri'a ta bogi wadda babu sitam, babu sa hannu, kuma hukumar zaɓe ta faɗa a dokarta duk wadda ba a sa suna an yi sitam jami'in zaɓen da aka kai gurin ba, ta zama ba haramtacciya, invalid. Allah ya taimake mu muka kawo gaban kotu muka tabbatar. Lauyoyinsu da na INEC aka ce kun yarda wannan kayan ku ne? Kun yarda jam'iyyar NNPP ce ta dangwala, ita aka dangwalawa? Kuma gashi ba su ba duti, kun yarda da wannan doka? Dukkanin wayannan lauyoyi fa suka tabbatar.
Aka ce su kawo shaidu. Mutane suna cewa su waɗannan wannan ƙuri'u da kuka ce babu stamfi a kansu, laifin wane ne? Laifin wani na shafa wani. Mutane 'yan jihar Kano 160,000 da wani abu sun zaɓi gwamnan su, kuma kun je kun sa a tsame. Anya ko mutane za su
Ai abin da mutane ba su gane ba, suna wannan kuskuren, ba zaɓa aka yi ba. Ɗaukan kuri'a aka yi 250,000, kusan 300, domin ba mu gama zagaye lokacin gama 44 ba, aka zuba ta, aka ba mata ta hijabi suka je. In aka baka za ka dangwala, ka ga mace tana da hijabi, ejan ba zai bincika ta ba, sai ta je an ba ta guda 200 ba su tam, tunda ba ta zo gurin jami'in zaɓe ba. Shi ma da ake ganin ya yi laifi, bai laifi ba, bai sani ba. Suka zuba ta ta sata, suka je suka dangwala aka zuba. Irin wayannan kurkun ne wanda aka zuba mana, Wajen 250,000 muka je aka bincika aka samo su. Babu laifin ma'aikacin hukumar zaɓe domin bai sani ba. Babu laifin ejen ɗin APC bai sani ba. Amma su sun san da wannan magudin, su suka zuba wannan ƙuri'a sama da 250,000 ta ƙarƙashin ƙasa suka je suka zuba saboda zalunci, kuma muka je muka rubuta, Allah ya fito mana da ita. So su suka yi zalunci, ba mu muka zalunce su ba.
To amma Musa Ilyasu Kwankwaso, abinda mutane suke cewa kotu ta ce an ta tsame wannan ƙuri'u ne saboda babu stamfi, kai kuma yanzu kana cewa a ringizo aka yi, wanne za a ɗauka?
Ai tsamewa, kai Bahaushe ne, ni Bahaushe ne ya. Tsamewa da arin gizo da ɗebewa da magudi uwar ubansu ɗaya a kalmar mu ta Hausawa. Kai ɗan Katsina ne, ina tsammani ni ɗan Najeriya ne, ɗan Kano ne ni, wani ɗan Maiduguri ne, wani ɗan Bauchi ne. Abin dai da ake cewa magudi, a ringizo, tsamewa, ɗebewa, zubawa, cusawa, da abu ɗaya ne. Sun yi wannan abin na ba daidai ba, sun yi zalunci. Allah ya kawo kotu ta ce a zo a duba, aka duba aka an yi zalunci, aka fitar. Kuma suna cewa mun musu zalunci, suna zanga-zanga a Kano, suna zanga-zanga a Ingila. Me i kai maganar zanga-zanga a kan abin da kai zalunci kuma aka ɗauke wannan zaluncin da kai aka zo aka bayyana? Amma suna ta ɗiban kuɗin gwamnati ana ba mutane, ana cewa a yi zanga-zanga, ana ba 'yan inyamurai da waɗanda suke cewa 'yan civil society, suna yaudaran magoya baya, suna gaya musu ba daidai ba. Alƙalin da ya tsaya a gabanka, ga mu, ga su, ga shaidunmu, ga lauyoyinmu, ga nasu, ba su iya ba da kariya ba, aka tabbatar. Shi za ka zo ka yi wa zanga-zanga? Shi za ka gaya wa cewa an yi zalunci? Kai ka yi zalunci kuma ka ce an zalunce ka?
Amma Musa Ilyasu Kwankwaso, mutanen nan da suke a Birtaniya, 'yan jihar Kano, watakila sun ga irin wannan abu ne sun kasa fahimtar ya abin nan, kuma sun san cewa Kwankwasiya tana da magoya baya a Kano, amma kuma a ce Kano ce kaɗai kawai za a rushe zaɓen Kano.
Na'am. To kar ka manta wanda suke Birtaniya ba 'yan Kano ba ne, kuma wani ne ɗan jarida wanda ake cewa da shi Jafar Jafar, ba ma tsoronsa. Shi ne ya fito da maganar faifan bidiyo ya yi shari, kuma mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya, ya kai ƙara kotu, aka neme shi aka rasa, igudo Ingila, ikasa dawowa. Har yanzu muna neman Jafar ya dawo Najeriya ya shirya zanga-zanga. Duk wanda yake bibiyar Jafar Jafar ɗan Kwankwasiya ne wanda yake goyon bayan Kwankwasa da su Abba Gida Gida.
Amma fa mu
Duk wani abu da zai na shirya zanga-zanga, babu wanda zai yarda da wannan, domin shi ba gaskiya yake faɗa ba, ba gaskiya yake faɗa ba.
To amma Musa Ilyasu Kwankwaso,
Kuri'a suka cusa, Allah ya tsane ta.
mu da muke kallon abubuwa babu inda muka ga fuskar Jafar Jafar ko wani makusancinsa a cikin wannan zanga-zanga. Ba ka tunanin kamar mutanen Kwankwasiya ne da
Syndicate ne, syndicate ne, syndicate ne. Wa ike zauna a Ingila shi ya shirya, mun san komai, har da kuɗaɗen da ake zargin an bayar mun sani. Kuma idan lokaci ya yi, tunda buƙata bata biya ba, muka yi nasara a fil da Supreme Court, aka rantsar da Gawuna da Garo, za ka ga ya dawo daga wannan ɓangaren yana cewa gaskiya ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, sai yanzu ya fahimta. Ka manta yan kane na mu kar muke kallon kowa.
abin da nake cewa
Na'am.
Abin da nake cewa shine gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso da ya a jihar Kano ta ɗauki nauyin ɗalibai daban-daban, ta biya musu kuɗin makaranta sun je waje. Baka tunanin burbushin irin waɗannan ɗaliban ne da suke a Birtaniya suke ga cewa ya kamata a ce a ku bar wannan gwamnati ta ci gaba da yi don 'yan uwansu su amfana?
Ba wani ɗalibi da ɗauka ta tura ɗalibai? Ramun kura, bari in gaya maka, wallahi ba a ɗauki, an ɗauki ɗalibai amma ba a iya biyan kuɗin ba. Haka suka fito kafafen yaɗa labarai suna cewa ga su an zuba 'yan mata da mata da matasa suna kuka, suna ba abin da za su ci. Wannan abin ya faru, mai girma gwamna Ganduje ya zama gwamna, ya biya biliyoyin kuɗi, shi ya biya. Saboda haka in ma Kwankwasa ya ɗiba, abin bai ba. Kuma abin takaici, kamar yanzu da aka ce za a ɗauki mutane 1,000, an fitar da biliyan 3, an ɗauki makarantu wanda ba recognized university ba, ba kuma wani course za a yi special ba. Ka ɗauki biliyan 3 za ka je kai sama da faɗi da ita da sunan ka ɗauki ɗalibai na yaudara. Nan kuma ga ɗalibai suna neman a taimake su da scholarship, ba iya yi a Kano ba, a Najeriya da sauran jami'an, a sauran manyan makarantunmu. Ka ɗauki biliyan 3 don ka burge mutane. Wannan maganar ta ya ɗauki ɗalibai da ya ɗauka, Ganduje ne ibiya, shi ya ɗauki nauyin su, ibiya kuɗin kashi 90 daga cikin 100. Me amfanin ka tura mutane ka kwashe kasanka kuma ka ƙi biya musu?
Ka bawa wata gwamnatin garadi. Wannan ba gaskiya ba ne, mun san me aka yi kuma muna bibiya.
Magana kai ma kake cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya biya kuɗin waɗannan ɗalibai. To idan har Dr.
Kwankwasa ya kasa.
Abdullahi Umar Ganduje ya taimaka wa ɗalibai har na jihar Kano suka fita waje, me yasa ba a ga wasu a wajen Najeriya 'yan jihar Kano sun nuna farin cikin su kan wannan nasara da kuka yi ba, in har nasara ce, ba wai kamar yadda suke cewa akwai buƙatar a sake bibiyar shari'ar nan ba?
To in banda ganganci da rashin sani, Kwankwaso ma da ya ce duk gwamnati da ke zanga-zanga shashasha gwamnati ce, kaga gwamnatin ta zama shashasha, tun daga shi ma ya ce muna zanga-zanga lokacin da muka je INEC. To yau ga gwamnatin Kwankwaso ita ma ta zama shashasha. Kuma idan za ka zo ka nuna murna, ɗan Ingila ne zai zo ya nuna ma murna yana zaune a Ingila, ku da kuke a ƙasar waje, mu da muke Najeriya a Kano. Yanzu mun ci zaɓe, yanzu mun ci zaɓe na Enugu ya san ma mun ci zaɓe, ina ruwanmu da Enugu ko Anambra ko ƙasar Yarabawa?
Amma kuma su ma 'yan jihar Kano ne.
Ai magana Kano ake, ka zo Kano ga inda aka yi cushe kuma Allah ya fitar da ita muka yi nasara. Kuma duk inda aka je haka za ta tabbata.
Amma kuma a can Burtaniya ɗin, Musa Ilyasu, a can Burtaniya ɗin wasu 'yan jihar Kano da suke zaune can da ma wasu 'yan Najeriya sun nuna takaicinsu da abin nan.
Ba fa wani ɗan jihar Kano, waye ɗan jihar Kano, waye sunansa? Kurin ka ɗauki mutane inyamurai mazauna can ka ba su kwali suna cewa ai justice, wani justice za a yi? In justice ne ina 'yan Najeriya? Kwankwaso ya faɗi zaɓe kuma ana yin shari'a a kotu da Atiku. Ina 'yan Ingilan suke, ina 'yan Najeriya suke wanda ba su fito sun yi zanga-zanga ba akan shari'ar da ake da Bola Ahmed Tinubu da Peter Obi? Peter Obi duk ba mutanensa a nan suke ba, duk inyamurai wanda suka zaɓe shi. Me yasa ba su fito sun yi zanga-zanga ba? Sun tafi, saura wata 3 kadai ya rage a fil da Supreme Court a gama a rantsar da Gawuna da Garo, sun tafi. Wannan shine abin da yake akwai na gaskiya. A daina yaudarar magoya baya.
Amma abin da ya sa wasu suke cewa ba a ga an yi zanga-zanga ba don a yi wa Kwankwaso a bashi, don a nuna wato nuna rashin amincewa ga hukuncin zaɓen shari'ar Tinubu. Wasu suna cewa shi ai kansa Kwankwaso bai tafi kotu ba, saboda haka ba ka
Ai dama ba zai tafi kotu ba, shi ai dan coge ne, dan biyan buƙata ne. Zuwa yi suka haɗa baki da Tinubu, ice zai yi dan ya kada Atiku ƙuri'ar Kano ya raba ta biyu dan kada Tinubu, dan kada Atiku ya samu. Aikin da yi kenan. Kuma duk wanda yake Najeriya ya ga Kwankwaso ya je gurin Tinubu a Paris, ya gan shi a Bila, an yi masa magana za a bashi minista.
To mu ajiye wannan.
A ƙarshe suka gane illa ne, zai ruguza gwamnati, zai ruguza Tinubu, ya yi wa Goodluck, ya yi wa Obasanjo, zai yi wa kuma, ya yi wa Buhari, zai kuma zo yi wa Tinubu. Suka zare shi, suka hana shi zuwa.
Amma Musa Ilyasu, idan muka ajiye shi wannan zargin da kake a gefe guda, muka kawo maganar yadda hatta a nan Jamus ma mun ga wasu 'yan Najeriya sun yi zanga-zanga da wasu sassa a gaba ɗaya a shafukan sada zumunta 'yan Najeriya sun nuna cewa musamman 'yan Arewa a dakatar, babu wani 'yancin kai da za su yi murna saboda rashin tsaro da yake ci gaba da wakana a ƙarƙashin gwamnatin ku ta APC ta Bola Ahmed Tinubu.
Na'am, na'am.
Kuna da wani abu misali da za ku iya yi na ƙarfafa gwiwa alhali mutane suna cikin irin wannan suna nuna damuwa?
Na farko dai duk ɗan Najeriya itina lokacin da aka zaɓi Buhari sai da yi wata 6 aka yi ma'uzuri bai naɗa ministoci ba. Daga nan yi shekara 4 ana harkar tsaro, aka shekara 8 ana maganar tsaro. Kuma ko da yaushe abin da ake faɗa shine ajandar Janar Muhammadu Buhari tsaro, cin hanci da sauran da wani abu guda ɗaya, abu uku. Aka shekara 8, Tinubun nan da ya zo yi wata 3 za ka zo ka yi rigima a kai mutumin da yanzu ne ma ina da hafsoshin nan na soja, ina da ministoci, ba su ma ko albashi ba fara ba su ba. 'Yan Najeriya su yi mana uzuri, su yi wa Tinubu uzuri, su yi wa Kashin Shatima uzuri, domin a garinsa Boko Haram ta fito. Shi ma ina da wannan watan ilimin zai ba da gudunmuwa. Ga gwamna Zulum, shi ma zai ba da watan iliminsa da ƙoƙarin da zai yi wanda za a kawo maganar tsaro. So duk wanda zai yi magana a kan tsaro a yanzu ya ce ana kaza, bai wa gwamnatin Tinubu adalci ba. A yi mana uzuri da halin da ake ciki da maganar wannan janye tallafin mai tarawa aka yi muka gada, kuma ya ba da haƙuri, ya yadda ma ya ce a ƙara 35,000 a janye yajin aiki, ya ba da kuɗi a sai hatsi da shinkafa a ba mutane, wanda har yanzu a Kano wannan biliyan 2 kwana 47 Kwankwaso ya hana Abba Gida Gida isayo a raba mutane. Akalla Za a samu tirela 1,000 kowace lokacin gama 44. Amma Kwankwaso ya hana, an karkatar da kuɗin.
Wannan zargin Wannan zargin, Musa Ilyasu, mu aje shi wannan zargin shi ma akwai magana da kake ta maganar tsaro.
Na'am. Na'am.
Idan yanzu ka duba ka kalli yadda abubuwa suke wakana, ka ce a yi muku haƙuri, nan da wata nawa ko kwanaki nawa kuke son 'yan Najeriya su ɗiba muku su yi muku haƙuri, tunda ka ce wata 3 sun yi kaɗan?
Na'am. Akalla a kasara mai girma shugaban ƙasa ya ce a bashi wata 6. In Allah iya yarda daga gwamnan bannan babbanki akan matsalar dala za ta sauka. Zai yi gyara a harkar banki, zai yi dara akan harkar kuɗi da ake canji. Wannan harkar dala ita ta jawo dukkanin wannan matsalar rayuwa wadda muke ciki. Ya ce a bashi uzuri na wata 6 kawai.
To amma ai abin da mutane suke ta fargaba shine gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta APC ce. Ta kwashe shekaru 8 ana zargin tana baiwa 'yan Najeriya uzuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Na'am.
Yanzu kuma 'yan Najeriya sun fito sun yi zanga-zanga, sun nuna ba sa jin daɗin gwamnatin Bola Tinubu wata 3, kuma ka ce sun yi gajin haƙuri. Haka kenan za a ƙwace a maimaita a yi wata shekara 4 ko kuma ma wani abu haka da ya wuce haka duk ana ban haƙuri a gwamnatin APC.
Ƙwarai kuwa. Ai duk wanda yake firan nan da ni da kai, ka ce Buhari, ka ce kuma Tinubu. Jam'iyyar mu ɗaya ce, gaskiya ne. Amma wannan sunansa Buhari, wannan sunansa Bola Ahmed Tinubu. Mu ma a ba mu uzurin tukuna wata shidan da ine ma, in Allah iya da mutane za su dara. Wannan shine abin da yake akwai. Kuma kaga ai ba daɗe akan matsalar yajin aiki ba. Dandanan ya sa shugaban ma'aikata Femi ya yi ƙoƙari, sun yi ƙulla-ƙulla cewa dan Allah a zo a tafi tare, yana da concern, ya kuma ƙara kuɗin. A baya kaga ai gwamnatin tamu ce ta baya, amma an ɗan ɗau lokaci. Amma yanzu wannan takaitaccen lokaci ga matakin da aka ɗauka akan ma'aikata. A ba mu wata 6 a ga abin da Bola Ahmed Tinubu zai yi. Wannan shine abin da yake akwai.
Amma kana ganin wannan zai samu karɓa a wurin ɗan Najeriya wanda ya je akwatin zaɓe ya dangwala wa APC APC?
Ɗan Najeriya duk abin da zaka faɗa a kansa, duk abin da zaka faɗa a kan ɗan Najeriya, idan ka gaya masa cewar wannan abu fari ne sai ya mai da shi baki. Amma abin da muke buƙata mafiya rinjaye a cikin kashi 90 ka samu 60, ba za ka hana 40 su fito su adawa ba. Wannan shine abin da yake akwai. Muna fata kashi 60 70 da suke tare da mu su ci gaba da goya mana baya, ragowar ma za su dawo su gane gaskiya da yadda Allah. Tinubu zai taimaki Najeriya da shi da Kashin Shatima.
Musa Ilyasu Kwankwaso na hannun damar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na Najeriya.
Akwai saƙo. Eh, ina da saƙon ƙarshe.
To
Akwai fili a Bompai a Kano na KSIP, a Bompai yake, an taya shi miliyan 500. MD na KSIP ɗan Bici ne, yana cewa an yi wannan abin ne za a sayar da shi bisa zargi saboda harkar shari'a. To muna so mu yi gargaɗi da bankuna da waɗanda za su sayi irin wannan kadaroyi, kada su zuba kuɗinsu, domin idan aka rantsar da Gawuna da Garo za mu zo mu yi bibiya, kada ka zo ka yi asara a ce ba mu gaya maka ba. Bankuna da ake ƙoƙarin fitar da kuɗaɗe, akwai kuɗaɗen World Bank wanda ana bin ƙa'ida a ma'aikatar ilimi naira biliyan 2, yanzu an ba da kwangila ta biliyan 1, ana ƙoƙarin fitar da kuɗi. Kada mutum ya karɓi kwangilar wannan aiki a ƙarshe ba a bi ƙa'ida ba daga World Bank, a zo wani abu ya faru a ce ba mu faɗa ba. Shawara ce da gargaɗi cewar duk wanda zai karɓi wannan kuɗi to ya ba a hankali. Mun san dalili, mun san dan shari'a ce ake ta ƙoƙarin tattara kuɗaɗe wanda za a tafi kotu ta farko da ta biyu, kuma da yadda Allah za mu samu biyan buƙata a ta biyu, za mu samu a ta uku insha Allah. Kuma in mun zo mutanen Kano za su ji daɗin mulkin Gawuna da Garo in Allah ya yarda.
Musa Ilyasu Kwankwaso na hannun damar shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To na gode.
DCL Hausa Hausa Hausa.